Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Najeriya da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da wasu al'amura da yake faruwa a yanzu haka wanda ya kamata mai sauraro idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan a dangane da za ka ji al'amura da dama suke faruwa masu mahimmanci a ƙasashen. Wanda idan ba za ku manta ba, a yanzu haka ƙungiyar AES tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Sai dai a halin yanzu ita kuma ƙungiyar ECOWAS tana aikata wani abu wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara domin ya ji abin da yake faruwa a yanzu haka dangane da al'amarin da yake faruwa a ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma ƙungiyar AES ɗin. A yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso sai kuma ƙasar Najeriya. Duba da yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wata turka-turka tana faruwa a tsakanin waɗannan ƙasashen, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa abin da yake faruwa tsakanin ƙungiyar AES da ƙungiyar ECOWAS ba komai ne ya sa haka ba, illa ficewar waɗannan ƙasashen guda uku daga cikin ƙungiyar AES ɗin, ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda idan ba za ku manta ba waɗannan ƙasashen sun fita daga cikin wannan ƙungiya ba don komai ba illa ganin cewa irin wulaƙancin da take mata da kuma yadda take juya ta daidai gwargwado. Kamar yadda a yanzu haka hakan ne ya sa wannan ƙungiya, ko kuma mu ce waɗannan mutane suka fita daga cikin wannan ƙungiya ta AES suka je suka kafa ƙungiyarsu ta AES. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa ƙungiyar ECOWAS har yanzu tana sa ran cewa waɗannan ƙasashen guda uku za su dawo cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS, amma a yanzu haka wannan ƙungiya da suka kafa ta AES ba lallai ta tarwatse ba, duba da irin yadda suka kafa ta kuma suka ba ta muhimmanci 100%. A yanzu haka mai sauraro ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ku manta ba, a satin nan da ya shuɗe na yi emission a rediyo Tambara FM, wanda heda ne ya bayani akan cewa nan da wani lokaci sai kaga an shiga cikin kasuwa ta raguna ana ɗauka bidiyuka na raguna ana cewa raguna ba su sayuwa tun sallah ba ta zo ba. To kun ga wani bidiyo na saya muku ɗazu ɗazu, wani bawa Allah ya kintso shi wani wuri ya turo mini shi, ya ce malam magana ga da kai, to gashi mutane sun fara tun yanzu. Gashi tun ba a kai sallah, watan da ya shawwal bai mutu ba, balle zulqa'ada, balle zulhijja, to gashi an fara tun yanzu. Kuma dama wannan shine abin da ake da guri, yadda kaga ayi da esansi, yadda kaga ayi da hatsi, wallahi in ba a ɗauki matakai ba haka za ka gani ayi game da ainihin wato wannan al'amari na raguna. Za a dinga kawo kyamarori ana cewa mulkin Cani ga raguna nan sun ƙi sayuwa, mulkin Cani ga raguna nan sun ƙi sayuwa. Alhali kuma raguna kwasa su ne ake yi ana fita da su ƙasashen waje. Hita ne ake yi da su, hita ta fita hankali, ba wai irin fitar da muka san ana yi ba lokaci zuwa lokaci kamar in layya ta kama. A yanzu fita ne ake yi da su ɓangaren Alger, ɓangaren Cote d'Ivoire, ɓangaren ina, ɓangaren ina, hita ne ake yi da su, babu lokaci. Ashe kaga dole raguna su yi tsada, Wannan haƙƙi ne ga hukuma ta yi ƙoƙarin ɗaukan mataki tun abun bai kai inda ba za a iya taro shi ba. Saboda haka Allah ya yi muna jagora, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa General d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, alkhairinsa da wadatarsa da arzikinsa da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da abinci mai albarka, Allah ya sassauko su a ƙasar mu ta Nijar. Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba Allah ya nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙasashen Afirka na gudanar da taro a birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin gaggauta aiwatar da tsarin ciniki mara shinge tsakaninsu da aka fi sani da ZLECAf. Shekaru 7 da sanya hannu akan yarjejeniyar ta cinikayya, ƙasashen Afirka na ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen cimma burin da aka sanya a gaba. Kamar da za ku je cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Babban burin da tsarin ZLECAf ya sa a gaba tun bayan amincewa da shi a watan Maris na 2018 shine ƙarfafa kasuwanci a tsakanin ƙasashen Afirka, musamman ta hanyar samun zirga-zirgar kayayyaki da jari da kuma shige da fice na 'ya'yan wannan nahiya ba tare da tsangwama ba. Sai dai wannan na zama babban ƙalubale ga nahiyar, saboda har yanzu ciniki tsakanin ƙasashen Afirka bai fi kashi 15 daga cikin 100 ba. Alhali idan aka kwatanta da wasu yankuna na duniya, ciniki ya kai kashi 70 daga cikin 100 a tsakanin ƙasashen Turai, yayin da ya kai kashi 50 daga cikin 100 a Asiya. Sai dai shekaru 7 bayan amincewa da ZLECAf, ƙasashe takwas ne kawai suka fara aiwatar da yarjejeniyar a matsayin gwaji, ciki har da Ghana, da Tunisia, da Kenya da kuma Rwanda. Amma Muniru Aliyun Khan, jami'in gudanar da bincike a cibiyar kasuwanci da haɗa kai da ci gaban Afirka da ke birnin Dakar na Senegal, ya ce wannan ba wani abin mamaki ba ne duba da jadawalin ZLECAf.
Non seulement c'est voulu, mais c'est stratégique, c'est aussi planifié.
Ya ce baya ga kasancewa abin da aka so ne a haka, amma wata dabara ce da aka tsara. Waɗannan ƙasashe takwas sun kasance cikin rukuni na farko na shirin kasuwanci na bai ɗaya. Wannan wani tsari ne da shugabannin ƙasashe da sakatariyar ZLECAf za su yi amfani da shi don gwada yadda za a gudanar da aikin.
L'opérationnalisation de la zone de libre-échange continentale.
Wata sarƙaƙiya da ƙasashen na Afirka ke fuskanta ita ce rashin isasshen tallafi daga kamfanoni masu zaman kansu, lamarin da ke sa shirin ciniki na bai ɗaya ci gaba da tafiyar hawainiya. Wannan ne ma dai dalilin da ya sa sakatariyar ZLECAf mai headquarter a Ghana ta kaddamar da hanyoyin shawo kan matsalolin. A halin yanzu dai, an riga an yi musayar kayayyaki ko hajoji 96 a matsayin gwajin dafi, inda kashi 90 daga cikin 100 daga cikinsu suka cika ka'idoji. Amma shingayen da ba su da alaka da kuɗin fito na kwastam na ci gaba da kawo cikas ga kasuwannin ƙasa da ƙasa, in ji Munir Aliyun Khan.
Ce sera pas de tout repos et nous avons des États au niveau
Ya ce ba zai zama wani abu mai sauƙin aiwatarwa ba. Muna da ƙasashe da ci gabansu suka sha bamban, sannan matakan haɗin kansu suka bambanta. Idan aka kwatanta ECOWAS da ƙungiyar ƙasashen Larabawan Maghrib, za ku ga cewa manufofinsu na ƙasa da ƙasa har ma dai da tsarinsu suna tasiri sosai game da matakinsu na haɗin kai, kuma wannan zai iya shafar ayyukan ZLECAf.
Pourrait effectivement impacter la zone de libre-échange continentale.
A daidai lokacin da ake maganar dunkulewar tattalin arzikin Afirka, wani abin da ke zama ƙarfin kafa ga wannan nahiya shine shawarar da ƙasashe uku membobin ECOWAS, wato Mali da Burkina Faso da Niger suka yanke na ficewa daga ƙungiyar, inda suka kafa tsarin ciniki na kansu. Wannan janyewar dai na haifar da ayar tambaya kan ingancin aikin ZLECAf da ma dai makomar tsarin. Amma dai Muniru Aliyu Khan ya ce abin ba haka yake ba.
Voir cette sortie de ces États-là de la CEDEAO, il faut relativiser.
Ya ce dole ne a yi la'akari da cewa janyewar ƙasashen IOS ga tsarin ZLECAf ba zai yi tasiri sosai ba. Yarjejeniyar ba ta kasance a ƙarƙashin ƙungiyoyin raya tattalin arzikin yankuna ba, amma gwamnatoci ne suka amince da su da kansu.
A été d'abord négocié par les États individuellement.
A daidai lokacin da Afirka ke faɗi tashin haɗa ƙarfi da ƙarfe a fannin kasuwanci, sabon rikicin cinikayya da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaddamar na ƙara harajin fito na kawo cikas ga saye da sayarwa a duniya, lamarin da ka iya mummunan tasiri ga burin Afirka na ciniki ba tare da shinge ba.
Rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana kenan. To dangane da wannan batu, daga nan Bonn na tuntuɓi Alhaji Ahmed Rabiu, mataimakin shugaban cibiyar ciniki ta ƙasa kuma shugaban ƙungiyar masu fitar da kaya daga Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare, yadda ke ganin tsarin cinikayyar tsakanin ƙasashen Afirka.
Da kuma abin da ya kawo naƙasu wajen aiwatar da shirin baki ɗaya, wato bai ɗaya a tsakanin ƙasashen Afirka.
Na daidai, bari na fara da cewa muhimmin al'amari ne shi wannan tsari na cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka. Domin ƙoƙari ne na cewa abubuwan da muke yi a Afirka mu zama masu sayan su na farko da amfani da su. Duk ƙasar da Allah ya taimako ta zama tana sayan abin ƙasar tana amfani da shi, to ta taimaki tattalin arzikin ta tattali ya tsore kuma ya zauna ba zai zama cikin gigita ba yayin da wani abu ya faru a waɗansu ɓangarori na duniya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Haka zalika na san cewa dole akwai wasu al'amura da kake gani ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyi sun kawo domin ci gaban ƙasashensu. Sai dai a yanzu haka ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba a sa ran cewa za su koma cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS. Amma a yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Shin kana goyon bayan cewa waɗannan ƙasashe su koma wannan ƙungiya ko kuma ba ka goyon baya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.